السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yan uwa almajirai, musamman masu nema-nema akan abubuwa da suka shafi yanayin wanda za a samu a fitar daga cikin wato matsaitsayi na rayuwa da kuma neman wato waraka akan dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe ka da shi. Alhamdulillah, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mune mu kowa da kowa barka da shigowa wannan wata kuma mai albarka da kuma wannan rana mai albarka. Alhamdulillah, cikin amincewar Ubangiji. Alhamdulillah, yan uwa, kamar yadda aka sani, wannan wata ne na alfarma, watan 'yan tabayi, watan samun biyan buƙata, watan amincewa, watan neman wato yarda, watan samun alherori, watan samun alfarma. To alhamdulillah, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, wannan aiki da za mu ba da aiki ne wanda ya shafi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala fita daga cikin damuwa a cikin wannan wata alfarma sayyidina Rasulullahi. Ake so mutum ya aiwatar da wannan aiki in Allah ya so. Ana buƙatar cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala mutum ya aiwatar da wannan aiki a cikin wannan wata kamar yadda muka yi bayani. Alhamdulillahi, duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe shi da wato matsatsi na rayuwa, ga bayin Allah 'yan kasuwa, ga bayin Allah masu neman wato yanayi na samun buɗi akan harkoki na rayuwa, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ga bayin Allah da suka kasance kuma suke neman yardar Ubangiji. Wato alhamdulillah dai, ba tare da ɓata lokaci ko kuma mun jawo lokaci akan yanayin bayanin da muke ba, shine cikin amincewar Ubangiji wannan aiki da ake aiwatarwa a cikin wannan wata don neman yardar Allah, don samun yardar Allah, don neman biyan buƙatu akan dukkan abin da aka saka gaba, shine abu na farko cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ana yin wato azumi. Idan dai ka kai azumin ka cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, mutum ko da yana da matsala, to gaskiya ana buƙatar ya kasance ya kame bakinsa daga yawan magana cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A alal misali, mutum akwai wanda za su kasance suna buƙatar su aiwatar da wannan aiki, to amma suna da wata larura wacce take hana su yin azumi a cikin wannan wata na Ramadana, sai dai su ciyar. To abin da yake faruwa shine cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, in ma girma ne, in ma jinya ne, to akwai buƙatar idan dai mutum bai samu damar da zai azumi ba, to ya kama bakinsa daga yin maganganu cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kowane iri ne, idan dai ba a hailala zai ko salatin annabi ba ko kuma wani karatun alkur'ani. A cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, yadda ake wannan aiki, ana yin wurdin salatin annabi ne da asuba, sannan a yi wurdin la ilaha illallah da rana, sannan a yi wurdin istighfari da magariba, a ƙara wurdin salatin annabi bayan an yi sallar isha'i. Cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, an aiwatar da wannan a adadin da ake buƙata, kowane ana buƙatar a yi adadin 1111 ne, 1111, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan an aiwatar da wannan adadi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, abin da yake faruwa shine za a wato sami a farin kyalle, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a rubuta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma za a rubuta shi da girma cikin amincewar Ubangiji, ai rubutun ya fita sosai, alfarman manzon Allah. To sai ka jingina a jikin bango, in ma za ka buga da ƙusa ne, in ma kuma za ka buga da wato a ko manna shi za ka yi, a in ma za ka buga da ƙusa ne, in kuma za ka ajiye shi ne ka jingine shi ya zama dai ya kama jikin bango daga gefen ka ta gabar kenan, za ka fuskance shi kana kallon shi. To za ka rinƙa wurdin wa Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wa Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullah, wa Muhammadu ma kana Muhammadu ala Muhammadu Muhammadu Rasulullah. Haka za ka rinƙa yi cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Daga lokacin da ka aiwatar da wannan wurdi na salatin annabi bayan sallar isha'i nan za ka fara, to ba za ka daina ba cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ƙarfe 12 da minti 12. To sai ka fara roƙon kuma abubuwan da kake buƙata cikin amincewar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A wani abu ne aka riƙe maka, wani al'amari ne ya tunkaro ka kake neman Allah subhanahu wa ta'ala ya warware maka, wani wato mutum ne aka kulle ake buƙatar a kwanto shi, a wani abu ne ko.
Kowane irin dai buƙata ce, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala sai ka faɗa ma Allah subhanahu wataala. In ma harkokinka ne suka tsaya, in ma arziki kake buƙata, lafiya ce ka rasa kake buƙatar Allah ya baka lafiya, in Allah ya so da wani ne ya kawo maka aiki, to haka dai alfarman manzo Allah za a akan kowace iriyar buƙata ce, cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala za a kalli ikon Allah kuma za a kalli biyan buƙata cikin gaggawa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan gari ya waye sai a samu wato a yi sadaka da abin da ya shafi dibino da zuma alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba a samu zuma ba sai a yi sadaka da dibino, idan ba a samu dibinan ba koda da zuman kowane guda ɗaya da aka samu a ciki, amma ana buƙatar a haɗa su duka biyu ne alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah, alhamdulillah, haka dai za a aiwatar da wannan aiki kuma cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala za a kalli biyan buƙata, za a gode ma Allah, za a yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Masha Allah, alhamdulillah, wassalamu alaikum. Daga naku Khadimur Rahman, cikin amincewar Ubangiji. Ga wanda ya fahimci wannan abu ba, lamba ta ita ce 09019009946, 09019009946. Allah ya dafa mana, Allah ya datar da mu alfarman manzon Allah. Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya dafa mana ya datar da mu. Ya taimaka kuma a sanar da wani domin shi ma ya samu ya amfana alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.